Tsakanin TikTok, Instagram, Facebook da kuma X wato Twitter, wace manhaja ce tafi saurin shanye maka data? A yau kusan duk mai amfani da waɗannan manhajojin ya san cewa ba su daidaita wajen shan data ba, kamar yadda masanin fasahar sadarwa Mubarak Musa ya tabbatar. Masu amfani da waɗannan manhajoji sun ce TikTok ce tafi shan data saboda duk abin da ke cikinta bidiyo ne masu kunna kansu da kuma ingancin HD. Instagram ma tana sha ba laifi saboda hotuna da gajerun bidiyoyi. Sai dai idan ana kallon hotuna kawai ana samun sauƙi. Facebook na da tsarin rage nauyin hotuna da bidiyo, musamman idan aka takaita amfani zuwa karanta rubuce-rubuce. Amma X wato Twitter a da a baya bata cika shan data ba, saɓanin yanzu saboda yawaitar hotuna da bidiyoyi a cikinta. Masanin ya ce cikin hanyoyin da za a iya bi domin rage yawan shan data akwai kashe autoplay da auto download da kuma kashe background data usage, musamman na manhajar WhatsApp da bamu lissafa ba, wanda masanin ya ce tana iya fin kowace manhaja shan data a ɓoye. To wace hanya kake bi don ganin cewa ka guje wa zuƙewar data a wayarka? Faɗa mana a comment section.